Tunatarwa da zan yi shine akan hayatul barzahiyya. Rayuwa ce da ake yin ta bayan an mutu kafin a tashi alkiyama. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum ne naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na fito ta al'ummar duniya. Tunatarwar da zan yi shine akan hayatul barzahiyya. Hayatul barzahiyya wata rayuwa ce da ake yi bayan ka mutu, kana cikin kabari kafin a tashi alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana dukkan wanda ya tsinci kansa a ranar a hayatul barzahiyya, ya tsinci kansa a cikin kabari, ma'ana bayan ya mutu a duniya kafin a tashi alkiyama, za a dinga bujuro masa da guraren zamansa. Idan dan wuta ne, za a nuna masa gurin zamansa na wuta tun a cikin kabari, wa iyaz billah, Allah ka tsare mu. Idan dan aljanna ne, za a dinga nuna masa, za a dinga bujuro masa da guraren zamansa, a dinga nuna masa gurin zamansa a aljanna. Allah ya sa muna daga ciki. Wato dan uwa, jan hankalin da zan yi akan wannan hayatul barzahiyya. Hayatul barzahiyya wata irin rayuwa ce wacce dan adam yake yi bayan Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa a duniya, yake yin ta a cikin kabari, wanda dukkan irin abin da ya aikata a duniya irinsa zai je ya tarar a wannan rayuwa ta kabari. Idan kai abin arziki, zaka tadda abin arziki yana jiran ka, har su ringa ɗebe ma kewa, suna taya ka zama, kana jin daɗin zama. Idan kuma kai abin tsiya, za ka yi rayuwa da cikin kunci kafin kuma Allah tashi alƙiyama, kuma still Allah ya kamo ka ya baka sakamakon abin da ka aikata. Saboda haka ya dan uwa, jan hankalin da zan a yau shine lalle lalle ka kasance mai aikata abin arziki, domin idan Allah subhanahu wataala ya ɗauki ranka, idan ka je ka shiga cikin kabarinka kafin Allah tashi alƙiyama, zamto Allah ya sa a dinga bujuro maka da irin abubuwan da zaka tarar a ranar lahira, mata aljanna kenan. Allah subhanahu wataala muna roƙonsa Allah ya bamu iko da yin aiki na ƙware wanda idan mun mutu a cikin hayatul barzahiyya za a dinga tashin mu ana nuna mana guraren zaman mu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace hakika ana bujuro da ɗayan ku gurin zaman sa a hayatul barzahiyya, a rayuwar wannan kabarin za a dinga bujuro masa da gurin zaman sa. Idan dan aljanna ne, a ce ga gurin zaman ka nan. Idan dan wuta ne, shi ma a nuna masa ga gurin zaman ka ne. Wa iyazu billah. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu iko da dama na yin aiki na ƙwarai, aiki ingantacce wanda in shi muka je kwanciyar kabari za a nuna mana gurin zaman mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya tsare mu. Sannan yan uwa, mu kula da sallah, domin sallah tana ɗaya daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari. Muddin idan sallar ka ta yi kyau, za ta ringa zuwa tana ɗebe ma kewa cikin wannan hayatul barzakhiyya, tana ɗebe ma kewa, tana taya ka hira, tana rage maka tsayin lokaci. Amma muddin baka yi abin arziki ba, muddin kai wasa da sallah, muddin ka lalata sallar ka, muddin baka yin sallah akan lokaci, baka yin ta cikakkiya, baka da ilimin san yin ta, billahi la ilaha illa huwa, kana cikin matsala. Wannan sallah ita ta ringa zuwa tana tsorata ka, tana razana ka, wa iyazu billah. Shi yasa dukkan wani wanda ya aiki.